Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Tun daga wannan rana ban sake jin labarin 'yan gidanmu ba.
Sannan kuma ban san wanda ya sanya aka kawo ni gurin nan ba.
Ke ko menene labarin ki?
Na taso a rayuwana ni 'yar talakawa ce, iyayena ba su da nauyin da za su iya ɗaukan karatuna. Gaskiya ina jin kunya.
A'a, ki saki jikinki, kwantar da hankalinki. Assalamu alaikum.
Yau zai faga wanda na daɗe da ina
Assalamu alaikum. Ke sha zaman ka.
Zan so ka yi kanka iyaka da sanin ko kuma so ka sanin cewa wane ne Bahago ɗan Babba.
Sunana Barista Bishir Aliyu daga James Williams Chambers. Ni ne lauyan Honorable Sanata Gambali.
Ka je ka ce ba ta nan.
Subhanallahi, Maryam kuma yau? Ke da Uzaifan naki?
Anti, ni bana son yawan surutu yau ɗin nan. Bana son yawan surutu kwata kwata, anti, wallahi.
Me aka yi?
Malam, lafiya? Kai ne angon? Confirm ni ne.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 rayuwar Amina, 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 oh, Amina, rayuwar Amina, Amina.
You know, since da ga na fara gudunki, there must be something behind. Ba na son ganin wani a tare da ni. Mutanen nan bibiya ta suke ta yi sai na kashe ki. Sun ga ba zan aikata ba, sun koma suna treat rayuwar mahaifiyata. Don Allah, don Allah, ba na buƙatar da kowa tare da ni don girman Allah. Shi yasa nake ce miki nesa da ni, ki nesa da ni. Amma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye wannan suke bibiyar rayuwa ta? Me na musu?
Mu ne, mu ne, mu ne. Look, Look.
Na shiga uku. Kar ku yi mana wani abin dan
Me yasa ku zo inda nake? Me yasa ku ya inda na ga muku cewa zan aikata da abin da kuke
Da kake mun shouting ne. Gyara ka ne. Kiyaye kanka. Duk abin da kuke faɗi ina jin ku. Duk abin da kuka faɗa.
Don Allah ku yi haƙuri, duk abin da kuke so zan sa mahaifina yi muku.
Fanteka. Wai ka ji duk abin da muke so.
Wai za ta sa wa haifar teku.
Ina jin ta.
Raki da ke so! Raki, raki! Raki da ke so! Ka gaya mata, ka gaya mata, kar ta sake ta ƙara cewa za ta bani kuɗi.
Karima, Karima.
Kar ta ƙara gaya min za ta ban kuɗi.
Karima, look, ja baki ki shiru. Ba abin da za su mana wanda Allah bai mana ba.
A ji wai ban ka wai kuɗi za ta ba. Dika, ka kama saurayinta, ka kashe shi. Idan ka kashe shi, ka yi ƙoƙari ka yi ɓadda mami, ka kira 'yan jarida, ka ce musu 'yar gidan sanata ta kashe saurayinta. Idan ka gama ka kira ni.
An gama ranka ya daɗe.
Rayuwar Amina, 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 Amina.
Bands, why now? Hello? Ina ji. Ya. Kai waye? What? Inna lillahi. Umma! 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 Umma!
Me ya faru?
Amina, Karima.
Me ya faru?
Wani ya kira ni wai an kama ta ta kashe wani. Umma.
Kisa! Kisa ba kika ce?
Eh, Karima wani ya kira ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An kira ni. Umma Karima ce.
Kai, gona, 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 gona. Yanzu kai baka da mafaɗi ne a rayuwarka, baka da wanda zai gaya ma gaskiya ya wannan ɗinka, ka wani zazzagon ɗinka ƙasa sala gyara, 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 mai mai fita kai.
Ai wannan budurwar tuni an yanka ta. Sai da sauran ma ana ai ta riga an yanka ta. Wannan muke tuleliyar an yanka ta. To saboda haka ko Wannan ne ko?
Waye wannan ne?
Kai, kai. Tashi.
Zan iya tashi.
Me?
Zan iya tashi.
Wallahi sai ka tashi. Matsa, matsa baya. Kai saboda daƙiƙanci da taurin kai, duk ilahirin abin da muka tambaye ka, ka shirya ka ƙudiri aniyar cewa ba abin da za mu ji a gare ka kenan ko.
Wallahi ranka daɗe, a gaskiya ta na gaya muku. Duk abin da na sani shi na gaya muku.
Ina 'yar mutane suke?
Na faɗa maka a takin ɗinmu aka ɗauke ta.
Wallahi ƙarya kake.
Baka ga ciwo a goshina ba, sai da suka ji mun ciwo ne ma.
Kai ya ba su ɗauke ka ba, ƙarya kake. Ka shirya cewa yanzu a shirye kake da ka ɗauki kowace irin ɗawainiya, to bari in gaya maka kaji. Kafin in kira maza da za su yi maka daka, sai ni na gwada maka cewa ni ma daidai nake da kai tukunna.
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Ba na so, ba na so.
Zan faɗa wannan Allah zan faɗa.
Ba na so.
Zan faɗa wannan, zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa wallahi, zan faɗa wallahi, zan faɗa wallahi, wallahi zan faɗa. Wallahi, zan faɗa Allah. Ah! Zan faɗa, zan faɗa wallahi, zan faɗa. Zan faɗa.
Ba na so.
Ah, zan faɗa wallahi. Ah, zan faɗa. Ah, zan faɗa wallahi, zan faɗa.
Ba na so.
Allah zan faɗa, Allah zan faɗa wallahi, zan faɗa.
Ba na so.
Zan faɗa wallahi, zan faɗa shi ne fa a unguwar me yake. Wallahi me yake, a unguwar me yake. A unguwar me yake wallahi, a unguwar me yake.
Waye?
Zan wuce ina ji yana waya kan a ɗauke ta.
Rayuwar Amina, Amina.
Ni ho magana kajin gidan gona nake da shanun da nake kiwatawa nake saidawa.
Wallahi ƙarya yake. Ni fa da kunne na ji duk abin da kake yake faɗa ba.
Yanzu kai ka dibi girman Allah, ka dibi girmana, ka ce ina ƙarya.
To me da ba za a faɗa ba, ƙarya ka faɗa ba ko gaskiya ka faɗa?
To ya isa, nan ba wurin jayayya ba ne. Idan ka sake buɗe baki kai mun magana, wallahi sai na zubar ma da haƙora. An gaya ma nan wajen wasan yara ne. Akwai wata mace mai mahimmanci a gare ka wadda kake ba da umarnin a fi kulawa da ita.
Ayya, ai ba mace bace, ba mata bace. Wata tsohuwar guzumar saniya ta ce da ta haifa min da yawa daga cikin dabbobin da ke cikin gonata. Ita take magana.
Awa, awa, kurma ne ni. Wallahi ƙarya yake, ba zai faɗa ma gaskiya ba ne. Da kunne na ni na ji abu.
Na gaya maka kakka ƙara sa mana baki, nan ba wajen wasa ba ne. Ci gaba da bayaninka.
Shi ne bayaninta nake ma.
Abubuwan suna da rikitarwa. Dalili kuwa shine kakka ga cewa wai na mare shi na hana shi magana, zan zo kan shi ne da idan ka kuskura ka riƙa gaya min abubuwan da ba su cancanta ba, baka gama ganin komai ba. Domin akwai Jibrin da ake muka samu labarin cewa shi kake ba umarni na a yanka, a bankare, a soke, a kashe. Waye wannan Jibrin ɗin?
Haka shi Jibrin tsakanina da shi manyan 'yan siyasa da 'yan majalisu da manyan 'yan siyasa shine wakilina da yake zuwa ya anso mun kwangilar abin da zan kawo musu na dabbobin da zai su yanka ko su wannan. Kuma maganar da kaji ana ta maganar bankarewa da yankawa da sokewa, duka wannan tale-tale ne da shanu da kuma awakin da ake amfani da su. To shine kaji nake magana.
Watan ba zan yarda da maganar ka ba, saboda sai in mun tafi gidan gonanka na gane wa idona shine abin da zai bani zahiran abin da kake gaya min gaskiya ne.
To shikenan, tunda kace ku zo mu je, zan kai ku gidan gonar ta ku gani da idonku.
Ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan sana'ar ka na wannan aiki?
Na kai kamar shekara 10 ina wannan sana'a, kuma alaƙa ta ce ta musamman tsakanina da mahaifin wannan yarinya.
So, wannan duk bayanan da ka yi, ka san an ce gani ya kori ji. Za mu je da kai, za mu duba gidan gonan mu tabbatar da abin da kake faɗa. Kai, wanne irin ƙwararan hujjoji gare ka da ka tsunduma wannan bawan Allah a cikin magana?
Ni da kunne na ji shi yana cewa yar budurwa ake so ta sha mai ta yi bulbul, ita ake so a samu. Ni da kunne na ji shi.
DPO, na gode, na gode, na gode.
Ba komai Alhaji Sani.
Ba komi Alhaji Sani, ba komi, ba komi.
Na gode, na gode, na gode.
Shaidu ya nuna mana cewa baka da laifin komi.
Haka yake.
Don mahaifin yarinyar nan ma ya nuna cewa kai abokin kasuwancinsa ne.
Haka yake.
Idan mun neme ka za ka sake dawo mana ofis nan.
Insha Allah zan zo.
Amma sai dai ka yi haƙuri. Abin da yaran nan suka yi maka. Harcenka shi jefa ka cikin wannan yanayin da yanzu ka shiga ciki.
Ai ba komi, komi muƙaddari ne na Allah.
To shikenan Alhaji Sani, sa'in da muka neme ka za ka zo muna nan ofis.
Insha Allah zan zo.
Amma Alhaji Sani, a kiyaye.
Insha Allah za a yi.
Sa'in da muka neme ka za ka zo.
Insha Allah na gode.
Hello mai gida. Akwai matsala fa. Eh, ban ga yanan nan ba, kuma yara na ma duk ban gansu ba, duk gaba ɗaya ban gansu ba. Gaba ɗaya ba kowa a gidan fa. Kai mai gida, haba mai gida ya kai mun haka. Kai mai gida. Wannan mutumin ɗan furo ba ya fi ni nan. Kai furo ba.
Sunana Nafisa Ishaq, wadda kuka fi sani da Karima a cikin shirin Rayuwar Amina. Ku ci gaba da kallon wannan ƙayataccen shiri a tashar Hausa Top duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare. Sannan ku danna mana subscribing tare da ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama Ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne. Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilalliyar mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, to zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibun hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Malam ɗan gaya mun a Kano.
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ka ya expire.
Labari tsarawa tare da ba da umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shaidan dogon cokali ke samu.
Malam ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa